Za mu ji kaɗan daga abin da wannan tarihin saukar da wannan sura na Banin Nadir, wanda shi nan tarihin zai taimaka mana wajen fahimtar ayoyin. Kamar da yake mun sani, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira daga Maka zuwa Madina. Yayin da ma'aiki je Madina, abin da ya fara yi, ya gina masallacinsa, ya yi abotaka tsakanin almuhajiru da wal ansar, sannan ya kuma nemi mutanen Madina a zo a haɗu a zauna lafiya a kare Madina. Kuma duk da ana da bambancin addini, amma kada wani ya cutar da wani. Hakan ya sa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna da Yahudawan Madina. Dukkanin kabilu suna da kabilu guda uku. Aka zauna, aka yi yarjejeniya, aka yi rubutu. Ana kiran wannan yarjejeniya wani a littattafan tarihi a ce kitab, wani ana kiransa wathiqa, wani ana kiransa dustor. An ce dustor, constitution kenan. Wasiƙa shine wani yarjejeniya ta wata takarda. Kitab, littafi, saboda rubutu aka yi. A ciki aka faɗi sharaɗai guda 10 na zamantakewa Madina, kuma aka yi alkawarin kowa zai zauna akan wannan yarjejeniya guda 10 da aka yi. Yahudawan Madina a sannan sun kasu kaso uku. Akwai Banu Kainuka, wanda su suka fi jarumta, mafiya yawansu makera ne kuma masunta ne, kuma suna yin saƙa, suna kuma kowanne a cikinsu yana da makami, to kuma su suka fi hatsari. Sannan akwai Banu Nadir, su ne waɗanda muke bayanin su yanzu. Akwai Banu Ƙuraiza. Wayannan jama'u guda uku, kowanne sai da suka cutar da manzan Allah, kuma kowanne sai da suka warware alkawari da manzan Allah. Kuma lokacin da aka yi wannan alkawari, akwai makirci da cutarwa da suke wa manzan Allah, amma manzan Allah wannan ya yi haƙuri, bai kalle su da wannan ba. Wanda a sura da ta gabata mun san ɗaya daga cikin misalai wanda sun zo gurin manzan Allah, "Assalamu alaika," ta ce, "Assalamu alaika." Wanda aka yi wancan yarjejeniyar da shi zai zo ya dinga maka addu'a ta mutuwa, amma wannan bai sa manzan Allah ya damu ba, ya yi haƙuri. Sun yi abubuwa da dama, suna haɗa musulmai faɗa, kamar yadda wani daga cikin abin nan a Shammas, wani daga cikin Bayahude, ya zo ya samu mutanen Ausu da Khazraju suna zaune sun zama ‘yan uwan juna, sabanin yadda suke yaƙayyar juna kafin zuwan manzon Allah. Hakan sai ya bukantawa wannan Bayahuda, yake cewa, to sai yake cewa in dai waɗannan za su zauna lafiya, to mu kuma ai ba za mu zauna lafiya ba. Kuma har yanzu aƙidar Yahudawa kenan. Saboda sai ya rasa, sai yayi tunanin yanda zai hada rigima tsakaninsu, wanda ya je ya nemo wani saurayi, ya ba shi aikin da zai yi, ya je ya zauna cikin mutanen Madina, ya je ya dinga tana musu yaƙin da suka dinga yi a baya, musamman yaƙin Bu'ath, wanda shine aka yi kisa mai yawa, yaƙin da ya tsananta. Mutumin nan ko ya je har ya dinga rera irin waƙe-waƙen da aka yi a wannan lokacin. Kafin ka shi mai wannan tsimi na hamiyyar jahiliya ya fara kama wajensu. Wani ya miƙe yi alfahari, wani ma miƙe yi alfahari, sai kuma aka nema sai musu, sai kowa yake neman makami kan cewa gwanda a koma gidan jiya. Labari ya isa wa manzan Allah, shine ya zo gurinsu ya ce, "Yanzu haka za ku yi alhali ni ina cikinku?" Shine Allah ya sauka, ya ayyuhal ladina amanu in tiru'u fariqan min alladhina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin wa kayfa takfuruna billahi wa antum tutla alaykum ayatullahi wa fiikum rasul. Wannan kaɗan ne Daga cikin abubuwan da suka dinga wa manzan Allah, amma duk manzan Allah bai musu komai ba, yi haƙuri. To amma da kowanne ya zo yi abin da bai kamata ba, manzan Allah aka yi masa hukuncin da ya dace da shi. Su Banu Qainuqa, manzan Allah da suka warware alkawari, manzan Allah ya musu baiwa. Baiwa da ya musu bai taba kowa daga cikinsu ba. Ya ce abinda za su haɗa ina su ina su su bar Madina, tunda zamantakewar da aka yi yarjejeniya da su sun ƙi cika ta, ba za su zauna ba. Abin ko da ya faru bayan an yi yaƙin Badar, so Banu Qainuqa sai baƙin ciki ya dinga damunsu akan yadda manzan Allah ya samu nasara akan Qurayshawa. Wanda wata rana manzan sallama ma ya je ya nemi su wa'azi, yana cewa ku shiga musulunci, kun sani annabin Allah ne, ko abin da ya faru a yaƙin Badar kun san ba wanda zai sami irin wannan tagomashin sai annabin Allah. Sai suka ce da shi Muhammadu, suka faɗi maganganu masu dai ba su kyan ma ba za ka faɗa ba, amma dai a saƙonsu kamar suna nuna wa annabi da sahabbansa cewa kada nasara da suka samu ga Qurayshawa ya ruɗe su, su dinga ganin wallansu, su ma za su iya samun nasara a kansu in yaƙi ya ɓarke tsakaninsu. To me ka magana yaƙi? Ku da ke zaman lafiya. To ta su sani fa abin fa da ya faru ma mutanen Badar, wa'annan mutanen jahiliya ne, ba su san yaƙi ba, ba su iya kaza ba, amma su ko sun san yaƙi, suna da ilimi, suna da kaza, suna da kaza, suna da kaza. Saboda wannan kayi galaba akan wani bai san yaƙi ba. To duk dai wannan maganganu na bakan magana annabi bai tanka musu ba. Sai wata rana wata daga cikin musulmai ta je, wata musulma ta je kasuwa. To ta je kasuwa za ta siyayya, ta samu su kasuwar Yahuda, wasu zama da cikin Yahudawa. Sai suka ce ta buɗe fuskarta don tsokana. Ta ce ba ta buɗe ba. To akwai wani wanda yake kusa da wajen yana aikin yana yin saka, sai ya zauna a jikin wato mayafinta, ita ba ta sani ba, a cikin kamar zanin da ya zauna haka, sai ya zauna ba ta sani ba. Da ta tashi haka sai zanin, kaga ta tashi zanin sai ya yi mai, sai ya buɗe, sai tsirashin ta yi bayyana, musulma. Saboda haka sai ta ce wai, ta ce sai ta ƙara tun takaicinta. Wani musulmi yana nan sai ya turmishe wannan mutum, sai rigima tsakaninsu, musulmin ya samu sai ya kashe shi. Su ma wannan Yahudawan sai suka kashe wannan musulman. Nan da nan sai al'amari ya rancabe, sai labari ya zo manzon Allah, me ya faru? Gashi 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 gashi, me yasa suka yi haka? Me yasa suka yi haka? Duk a baya ana haƙuri, kuma abin har ya kai da haka, dan me zai wa mace tsiraici musulma? Saboda haka manzala yana zuwa, manzala sai ya hada uwar yaƙi, aka ba Hamza ibn Abdul Muttalib, shine ya tutar yaƙi. Ana zuwa aka kewaye su, sai kuma suka tsorata. Su suke ganin kan cewa sun fi ƙarfin kowa, sai suka tsorata. Saboda haka sai Abdullahi ibn Salul, shi kuma munafikai, sai zo gurin manzon Allah ya ce yana roƙon arziki a ƙyale su, mutanensa ne a jahiliya, suna da ƙawance, suna da kaza. Manzon Allah ya ƙyale su. To shi to ya ƙyale su, amma sharadi su bar Madina. Suka hada ina su ina su suka bar Madina, suka nufi ƙasar Sham. Can kuma suka zauna, Allah ya dinga jarraba su da annoba, suka dinga abin nan. Wannan su ne Banu Qainuqa. To su kuma Banu Nadir su ne waɗannan, su ne na biyu, wanda su kuma annabi su abin da ya musu shi ma an musu hukuba yadda ta dace da su. To sai kuma Banu Quraiza, wanda su suka fi warware alkawari ga manzon Allah. Su Banu Quraiza su ne na ƙarshe, wanda mun yi tarihin su a nan.
Wanda ba su tashi warware alkawari ba sai sanda manzan Allah yake fuskanta, ya shiga wani yanayi, annabi da sahabbansa suka shiga wani yanayi matsananci da suke yaƙar gangu-gangu na Larabawa, Ƙuraishawa da Gatafan, yadda dukkanin ƙabilar Laraba suka yi ca suka zo su gama da Madina, wanda annabi sahabbansa ba su iya tinkarar su ba har suka yi wannan gwalalo, wanda ga baki ɗaya suka fito suka tsaya bakin gwalalo ɗin nan suna aiki, suka bar gida. A wannan lokacin Banu Quraiza suka ware alƙawari a bisa shawarar Huyay ibn Akhtab al-Yahudi, wanda mun yi tarihin anan, wanda su ma suka fara taɓa wasu daga cikin musulmai, wanda da ƙarshe aka zo aka yaƙe su. To suna su yafi tsanani, domin su kashe su aka yi. Duk wani wanda yake ya balaga a Banu Quraiza kashe shi aka yi, duk wani bai balaga ba kuma wannan sai aka ribace shi. Kuma wannan abin da manzon Allah ya yi shine daidai da wahayin Allah, kuma wannan shine nassin Alkur'ani, inda Allah yake cewa: wa anzala alladhina zaharuhum min ahli alkitabi min sayasihim wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba fariqan taqtuluna wa ta'siluna fariqa wa awrathakum ardahum wa diyarahum wa amwalahum wa ardan lam tata'uha. Banu Qurayza kenan. Allah ya ce: waradallahu alladhina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira. Allah ya mayar da su kafirai Qurayshawa da abokansu, Allah mai musu da kaidin su, bi samu alheri wajen abin da suke nema ga Madina ba, suka koma. Allah ce: wa kafa Allahu mu'minina qitala. Allah ya isa wa mu'minai yaƙin, domin Allah shi yaƙin da kansa, ito da iska. Wa kana Allahu qawiyyan aziza. Su kenan an gaba da su. Sai ce: wa anzala alladhina zaharuhum, waɗanda suka taimake su daga ma'abota littafi, Allah ya saukar da su daga ganuwarsu. Aka ce su wanda manzon Allah aka kewaye su, wanda suka ce sun yarda da hukuncin da Sa'ad ibn Mu'az ya yi musu, ya ba da shirka cewa duk a kashe su. Kuma kashe su da aka yi shine daidai. Mutane su fahimci, wato su fahimci lamarin annabi, lamarin wahayi ya fi ƙarfin tunanin ɗan adam. Su wajen 400 ne ko 600 ko 700 balagaggu, annabi ce aka ce duk a kashe su. Waye kawo kisar an kashe su? Alkur'ani. Haka Allah ya ce. Allah ya ce: wa anzala allazina zaharuhum min ahli kitabi min sayasihim wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba fariqan taqtuluna wa ta'siruna fariqa. Wasu jama'ar kuka kashe su, sune balagaggu. Wasu jama'a kuma kuka ribace su, sune waɗanda ba balagaggu ba. Wasu daga cikin makiya addinin Allah, wanda kuma abin yana shiga kwakwalwar muminai, ina shiga kwakwalwar wasu musulmai, cewa ta ya za a ce annabi sallallahu alaihi wasallama annabin rahama ne, amma a ce duk ya kashe waɗannan mutane? Tabbas annabi annabin rahama ne, kuma kashe su din shine rahama. Na farko dai maganar ya kashe Yahudawan Banu Quraiza nassin Alkur'ani ne, ba hadisi bane ba, ballantana wasu marasa albarka da sun mai da hadisin manzan Allah kamar maganar abokinsu da za su ce ai bisu yadda da ta ci karo da kaza. To nassin Alkur'ani ne: taqtuluna fariqan taqtuluna wa ta'siruna fariqa, nassin Alkur'ani ne. Sannan abu na biyu, mutane su gane, duk wanda kaga annabi ya kashe shi, to kashe shi ne shine rahama. Ta ya zai zama rahama? Duk wanda kaga an kashe shi, barinsa to zai cutar da wasu ne, ya hana su samun rahama shiga addinin Allah. Yanzu da wasu kafiran da an bar su za su hana mutane shiga addinin Allah, za kuma su cutar da waɗanda suka karɓi addinin Allah, su kuma su cutar da ma'aikin Allah. Yanzu barin wanda zai iya kashe manzan Allah ko zai iya kashe sahabban manzan Allah kuma zai hana addinin Allah ya yadu, barin wannan shine rahama ko kashe shine rahama? To fikihu da ba sa ganewa kenan. Idan kana so ka fahimci haka, ka kuma a cikin kissar Khidr da Annabi Musa. Fantalaka hatta idza laqiya gulama faqatalahu. Yaro ya kashe shi.
Qala, annabi sai aqatalta nafsan zakiyatan bighairi nafsin laqad ji'ta shay'an nukura. Ƙarshe amsa mai bashi, wa ammal gulamu fa kana abuwahu mu'minaini fa khashina an yurikahuma tughyana wa kufra. Babansu, iyayensu mu'minai ne, suna son sa, zai zama sababin da zai mai da su kafirai. Kashe shi rahama ne ko ba rahama ne ba? Da a ce shi ya shiga wuta, iyayensu shiga wuta, ba gwani ya mutu yana ƙarami ba, in ya so su shiga aljanna. To duk wanda kaga annabi ya ce a kashe shi, ko wani wahayi ya ce a kashe shi, kada ka ce wai taya annabi, annabin rahama isa aka yi kisa. Kisan ne rahamar, domin in aka bar shi zai hana wani samun rahamar. Yanzu mutumin da ya hana wani samun aljanna, mutumin da ya sanadiyar wasu shiga wuta, wannan barin sai ba rahama bace ba. To mutane su gane wannan. Sannan sai kuma na uku su ne Banin Nazir. To wayannan Yahudawa guda uku, Banu Kainuka, daman wannan annabi ya musu baiwa, an ƙyale su. Banin Nazir sun bar Madina. Banu Quraiza an kashe su. Wannan Suratul Hashar ita ce ta bayanin yadda aka yi wa Banin Nazir, ce bayanin Banin Nazir shine wanda za mu ci karatun yanzu. Su kuma Banu Quraiza su ne aka yi bayanin a cikin Suratul Ahzab. To su Banin Nazir ana kiran wannan gazwatu Banin Nazir, wanda su sun haɗu akan su cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da farko su al'amarinsu ya faru bayan yaƙin Uhud. Bayan yaƙin Uhud suka samu munna, suna nuna munnarsu akan abin da karaya ta samu musulmi a yaƙin Uhud. Sannan bayan wannan kuma wani al'amari ya samu ma'aikin Allah a Bi'ir Ma'una, wanda aka kashe wasu sahabbansa wajen guda 70, dukkaninsu kuma abin da makaranta Alkur'ani. To wannan, to bayan wannan abu ya faru, musulmai suna cikin wannan damuwa. Su kuma Banu Nazir nan suka zo suka tada su kuma shekantakarsu. Banu Nazir su ne wanda wannan sura take bayaninsu, domin su Annabi sallallahu alaihi wasallama da farko ya taba nema cewa da Allah yana so su zo, yana so ya zo ya karanta musu Alkur'ani, yana so ya dan tattauna da su akan lamarin addini, tunda su ahlul kitabi ne, mai yiwuwa ko za su yi imani. Sai su da manzo Allah, a yayi kyau kuwa, ka zo muna jiranka, ka zo nan garinmu. To ashe sun ta suka ce kuma kowa ya fito da makami, ya so ya koye makaminsa yanda a cikin tufafinsa, yadda sun sami dama za su kashe manzan Allah. Bayani ya zo wa manzan Allah akan za su yi masa na da yake na annabi ya gane su. Abu na biyu, cewa daga cikin wancan yarjejeniya da aka yi ta Madina, cewa idan wani daga cikin Yahudawa ko daga cikin musulmai ya kashe wani abu sa kuskure, in za a biya diya, to kowa zai karo karo a biya diyan nan, tunda an zama mai an zama ɗaya. In wani dan Madina ya kashe wani abu sa kuskure, to sai akwai a sahabin annabi wanda shine Amr bin Umayya ad-Damri. To Amr bin Umayya ya kashe wasu mutane daga Banu Kilab a bisa kuskure, a bisa kuskure. To da labari ya zo manzon Allah cewa ga abin da ya faru a bisa kuskure, domin bayan ya kashe su yana duba sai ga ashe ba kafiran da suka kashe su ba ne ba, wani ne wa'anda suke da kuma yarjejeniya zaman lafiya da manzon Allah. To aka sai abu kashi an biya diya. To shine manzon Allah sai ya nemi a haɗo diyar da za a biya. To sai ya aika wa su Banin Nadir cewa ko za su taimaka su ma da wani abu kamar yadda aka yarjejeniya. Suka ce ƙwarai kuwa za su taimaka. Su ce da manzon Allah ya zo. Manzon Allah ya tafi da shi da wasu daga cikin sahabbansa.
Suna zuwa sai suka ce da Allah ya tsaya a wani, suka zaunar da shi a wani guri gindin bishiya. To sai suka ware, sai shedan ya kayata musu wani mugun al'amari. Suka ce dama ta zo yadda za su kashe manzon Allah. Sai suka tattauna kan cewa wani ya tashi ya je ya hau bishiyan nan, ya ɗauki injin nika, kankatin injin nika, ya samu daidai kan manzon Allah ya sako masa, in ya mutu kowa ya huta. Wani daga cikin zai ce, in kakwai haka. Ya ce abin da ya sa na farko wannan unkunyi ya saba wa yarjejeniyar zaman lafiya da muka yi da shi. Ya ce abu na biyu, ku kun san annabin Allah ne, yau da sun sani. Ya ce ba kwa tsoron Allah ya sanar da shi? Kaga kowanne a ciki dalili ne mai ƙarfi. Kafa Allah ya sanar da shi, annabin Allah ne, kun sani na sani, akwai matsala. A ganin sai a kenan. Ya ce kun san annabin Allah ne, Allah ba kwa tsoron kan Allah ya sanar da shi? Amma ina, sai suka ƙi yadda. Abun ko da ya faɗa shi a ku. Annabi yana zaune yana jiran zo a tattauna da shi da wasu sahabbansa 'yan kaɗan da suka zo suka rako shi. Sai Jibril ya zo ya ce, ya Rasulullah, ga abu abin da suka shirya, wannan bishiyar zama za a turo maka, gashi gashi gashi. Malaka Jibril ya ba shi labari. Annabi na ina ji, annabi sai tashi zumbur, mana sai tashi nan da nan, ba wata wata ya tashi, ina tashi kawai sai nufi Madina, cikin garin Madina. Sabai sai ga annabi ya tashi, wanda suka rako shi sai suka bi shi, bai ce komai ba. To ka san adama, to ai zai ce saboda kaza da kaza, ai ba za a yi bayani a sannan ba. Sai suka bi shi, suna zuwa sai annabi ya ba su labarin ga abin da suka shirya masa. To kaga, to wannan wani irin zamani. Sai manzo Allah ya aika musu Muhammad bin Maslama, ya ce su fita daga cikin Madina, su fita daga cikin Madina kawai, ba za ka su ƙara zama a Madina. Kuma an ba su kwana 10, ka haɗa ina ka ina kuma Madina. Saboda haka ice kuma wanda bai ban Madina ba, to lalle hukuncinsa shine hukuncin kisa. Wannan shine saƙon manzon Allah ya haika Muhammad bin Maslama ya sanar da su. Sai suka yi, to kuma Allah, to kuma suna ganin sun isa dukkanin su, kaga Banu Qainuqa su suka fi kowa ƙarfi, amma su suna ganin sun isa din, amma da annabi ya tinkare su sai ba su isa din ba. Sai Allah ya sa musu tsoron manzon Allah. Su ma wayannan suka ce sai suka firgita, kuma sun san abin ne faru ga Banu Qainuqa, sai suka fara hada ina su ina su. Sai Abdullahi ibn Salul, raisu munafiqina, sai ya aiko musu ya ce ku zauna kada ku fita, a tare da ni ina da mayaka 2000 za su shigo cikin ganuwarku domin su kawo muku ɗauki. Sannan kuma Banu Ƙuraiza su ma na sanar da su, sun ce wa Yahuda Banu Ƙuraiza za su zo su kawo muku ɗauki. Sannan akwai Gatafan, wato kabila, wasu kabilar Laraba ce mai ƙarfi kamar Qurayshawa suke, su ma kabila ce Gatafan, su ma na yi magana da su, za su kawo muku ɗauki. Wannan sai suka yi munna, suna ganin ko munafukan ne kawai suka zo za su taimake su, balle za su haɗu da Banu Quraiza ga Gatafan. Kowanne daga cikin ukun nan mutum ɗaya in ya zo musu, ƙungiya ɗaya ta zo musu, ya isa musu. Sai suka roƙi, sai suka rudu, sai suka aika, sai shi shugabansu Huyay ibn Akhtab sai ya aika wa manzon Allah yake cewa ba za mu fita daga cikin Madina ba, da abin da za ka yi ka zo ka yi. Allah sarki, Allah sarki. To wannan abin da Yahudawan Madina suka fara, abin da su munafikai suka fara musu, shine za mu je a karatu mu a wannan aya. Ina cewa la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum wa la nuti'u fikum ahadan abadan wa la in qutiltum lanansurannakum wallahu yashhadu. Allah ya ce shine za mu ji a cikin wannan sura, la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum wa la nuti'u fikum ahadan abada, ko wala in qutilu, a suka cewa wa in qutiltum lanansurannakum.
Wallahu yashhadu innahum lakadhibun la in ukhriju la yakhrujuna ma'ahum. To shine Allah ke cewa sai ce da su, in aka nemi fitar da ku, to za mu fita tare da ku, kuma ba za mu yi wa wani mutum biyayya, wani ko dai biyayya ba, yana ba za su manzan Allah biyayya ba, kuma idan aka yaƙe ku za mu taimake ku. Saboda haka suka labari zo manzan Allah, manzan Allah ya kabbara, sahabbai ma suka yi kabbara. Manzan Allah ya tashi ya fita da kansa, ya ce Abdullahi ibn Ummu Maktum ya zauna a Madina da dinga dinga mutane sallah. Aka ɗauko tutar yaƙi aka ba Ali bin Abi Talib, shine zai riƙe tutar yaƙi. Annabi ya tafi. Suna jin labarin annabi ya taho, sai suka shiga cikin ganuwarsu, suna jiran wato taimako ya zo. Saboda haka har suka dinga jifa musulmai da kibiya da duwar wasu. Suka zauna a nan, suka ki fitowa. To shine annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya umarni, sai ce wannan bishiyoyin dabinan nan nasu a sassare su. Aka fara sassarewa, ana ma'ana aka fara musu barna a me, a gonakinsu. To can ana yi, sai kuma annabi ce a dakata. Wannan an yi shi ne don ko za su fito nan. To shi ma wannan shine karatunmu na yau, domin ɗan bayanin da na yi a baya, ko da wani tunani ya zo maka cewa ya aka yi annabi ya yi kaza bayan kaman bai kamata ba, a'a, wahayi baya kuskure, kai ne baka gane ba. To saboda irin wa'annan mutanen masu yin tunanin ko kada ce to ai annabi baya yin barna, annabi ya hana an je yaƙi a ƙona abincin mutane ko a asara abincin mutane, eh baya yi. To ya kai anan Allah ne ce yayi. Shine Allah ya ce ma qata'tum min linatin, muku yanke wata dabinuwa ba, aw taraktumuha qa'imatan, ko kuma da dabino da kuka batta muku sare ta ba. To dukkanin wani ala usuli akan tushenta, to fa bi idnillah, duk kun yi ne da izinin Allah. Allah ne ce su yi haka. Fa bi idnillah wali yukhzi al fasiqina, don kuma Allah ya bakanta wa fasikai, dan a bakanta musu aka yi musu haka. To da ba dan ayar Qur'ani ba shi ba, da hadisi ne, sai wani ya ce kai can ƙarya ne, ya zai annabi ya wulakanta abinci bayan hana wulakanta abinci, sai ya ƙaryata. To saboda irin waɗannan mutane sai Allah ya ce sare bishiya da aka yi da izinin Allah aka yi. Ma qata'tum min linatin aw taraktumuha qa'imatan. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi bayan an yi ba su fito ba, Allah kuma ya jefa tsoro da razani a cikin zuciyarsu. Shine wanda Allah ke cewa wa zannu an wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba, sai kuma razani Allah ya jefa musu razani yanda ba za su iya fitowa su fuskanci manzon Allah ba. Saboda haka annabi ya zauna, aka ce kwana 6 suna cikin ganuwa sun ƙi su fito, an kewaye garin, wata an ce kwana 15. Saboda haka suka yi jira. Abdullahi ibn Salul bai kawo agaji ba, Banu Quraiza shiru, Ghatafan babu labari. Ya za su yi kenan? Ganin hadari ya sa su wanka da kashi, suka rasa yadda za su yi. Saboda haka da suka ga haka suka to shine abinda a cikin sura zamu karanta, inda Allah yake cewa kamasali shaytan idh qala lil insani kufur falamma kafara qala inni bari'un minka. Yace abinda suka yi musu kamar inda shaytan yake wa mutum ne, zai ce ka kafirta, in ka kafirta yace to ai shikenan, ni kuma ai ba ni ba kai, ka je ka ji da kanka. To Allah ya ce abin da kenan suka yi musu shine zamu ji inda Allah ke cewa kamasali shaytani idh qala lil insani kufur falamma kafara qala inni bari'un minka. To irin abin da shaytan yake wa dan adam, irin su wayannan munafikai suka yi musu. Kuma da man Allah ya faɗa da suke cewa ku fito, idan kun fito za mu taimaka muku. Allah yake cewa da in ukhriju la yakhrujuna ma'ahum Wala in qutilu la yansurunahum. In suka fito din yaƙi, ba za su fito din ba, kuma ba su fito din ba. Idan kuma aka yaƙe su, ba za su taimaka musu ba. Allah ce kaddara ma sun taimaka musu, wala in nasaruhum, kai da ma sun taimake su din ba, to lai walluna al'adbara, da su da su din dukkanin su za su kwashi kashin su a hannu. Lai walluna al'adbara, za su juya a gude, sun ma la yansuruna, la yansurun, sannan ba za a taimake su ba. Allah ya ce ai la antum ashaddu rahabatan fi sudurihim min Allah, ai ku suka fi tsoro ma a bisa tsoron Allah. To haka wannan matsala ce. La antum, ku ɗin nan saban annabi suna jin tsoron ku fiye da yadda suke tsoron Allah. To su waye wannan? Munafikai ne. To haka mumini ke ne ya kasance ya fi tsoron Allah akan kowa, domin munafikai Allah ce la antum ashaddu rahabatan fi sudurihim min Allah. Me yasa suka fi tsoron mutane akan Allah? Zalika bi annahum qaumun la yafqahun la yuqatilunakum jami'an, har zuwa ƙarshen za mu fassara. To saboda haka da suka yi sai suka nemi to dan Allah ai maza Allah ya haƙuri, abin da suka yi, abin da ya nema ɗin nan sun dawo za su yi. Bayan sun aika maganar rashin kunya cewa a zo a yi abin da za a yi, suka ce dai shi ne ba su za su iya yaƙi ba, amma dan Allah abin da annabi ɗin nan ya nema ɗin nan su bar Madina, ai haƙuri za su fita. To annabi ya ce shikenan, an yadda su fita, amma fa yanzu sai an sa sharadi. Me sharadin? Cewa kowa zai ɗauki abin nan, abin da raƙumi ne zai iya ɗauka. Abin ka ɗauki abin da za ka ɗiba, amma nawa? Na raƙumi ɗaya, ragowa ka bar shi. Yawwa, shi ne wani a gana tun farko sun yi me sun buɗe koda shi kenan. Sharaɗi na biyu, ba fita da makami, ba fita da makami. In dai makami ne to bai sha'ana. Wannan da sharaɗi biyu manzan Allah ya musu, wanda za mu je muna tafsirin ma'ayoyi. Sharaɗi biyu Allah ya musu. To lokacin da za su fita ɗin nan, mutum sai ga cewa kai, yanzu ga wata katanga da yi mai kyau, ya sa kaza, ya sa kaza, sai ga kuma zai fita ya bata. To sai ya sare, sai ya ɗauko tagar, sai ya ɗora ta. Wani sai ga cewa yanzu wannan ginin zama musulmai, sai ya faffasa ginin. Sannan wai saboda bakin cikin kan musulmai su gada. Shine Allah yake cewa, shine a karatun na jiya ko inda Allah yake cewa, karatun na jiya inda Allah cewa yukhribuna buyutahum bi aydihim wa aydil mu'minina fa'tabiru ya ulil absar. Suka dinga rusa gidajen su da hannunsu. Me isa? Wai mutum sai ya fito, wai bakin cikin kada su bawa mu'minai, ko kuma wani abu ne mutum yake so sai ya cire ya tafi da shi mai tsada. Haka suka dinga yi. Shine yukhribuna buyutahum, a gira abu am ko yukharribuna buyutahum bi aydihim, da hannunsu suka dinga rusa gidajensu. Suka zo aka ce su fita. To a bayan sun fita, mafiya yawansu suka tafi Khaibar. Khaibar nan suka je suka zauna. Wasu daga cikinsu kuma suka tafi Sham. Mutum biyu daga cikinsu suka musulunta. Wa'inda suka musulunta, annabi ce abin musu komai nasu. Suka musulunta, suka yi zaman su a Madina, kuma duk dukiyarsu aka ba musu dukiyarsu, sun zama 'yan gida. Su kuma wayannan din Yahudawa suka ba Khaibar a bisa jagorancin Huyay ibn Akhtab, wanda aka ce shi a Banu Quraiza. Saboda haka to kaga wannan ba a yaƙi ba. To shine ake kiran wannan. To dukiyar da suka bari a lokacin, sun bar dukiya mai yawa. Makami ma kawai sun bar sulke guda 50, sun bar masu guda 50, da takuba guda 340. Duk musulmai sun samu kayan yaki. To kuma to shine Allah sai ya saukar da wannan dukiya da suka bari, me hukuncinta? Shine karatunmu na yau. Amma ma afa Allahu ala rasuli min ahli alqura falillahi walirrasuli walidhil qurba, har zuwa ƙarshe. Allah ya bayani. To shine da annabi ya samu wannan dukiya, sai ya bawa muhajirai na farko wanda suka fara hijira a farkon nan, annabi ya ba su. Sannan aka bawa Abu Dujana Da Sahal ibn Hanif, mutanen Madina ne, suna da ƙarancin abun hannu. Annabi shi ma ya ba su dukiya mai yawa. Ma'ana aka ba wa muhajirai na farko farkon da suka zo, wanda suka zo irin farko farkon nan, irin su a Mus'ab ibn Umair, da su ne farkon da suka hijira, da kuma wasu mutum biyu, Abu Dujana da Sahal ibn Hanif. Wannan dukiya shine annabi yake ɗaukar abincin shekara a gidansa. Zai ɗebi abinci, abin da aka samu na nan, sai ɗebi abincin shekara a gidansa. Ragowar kuma duk aka bar su, aka dinga tafi da al'amuran musulmi da wannan dukiya. To shine Allah sai ya sauka ita suratul hashr ɗin nan wanda muka fara, wanda Allah yake bayanin wannan abin da ya faru a wannan hadisa. Kuma bayan Allah ya yi bayanin wayannan Yahudawa ga abin da suka yi, Allah kuma ya yi bayanin ita wannan dukiya da aka samu yaya za a yi da ita. Sai kuma Allah sai ya yabi mutanen muhajiruna da ansaru wanda suka taimaka wa manzan Allah har ya kai ga wannan nasara. Sai kuma Allah ya ba da labarin munafukai da suka cutar da wayannan mutane, suka yi musu abin da ake cewa ingiza mai kan turuwa. Allah ya bayani inda suka musu mai ingiza mai kan turuwa. Sannan bayan wannan sai kuma Allah ya yi wasiya ga muminai cewa su tsoron Allah, kowa ya tanadin abin da zai je lahira da shi. A sura kenan, ma'ana an fara samun dukiya, an samu dukiya Banu Nazir, an samu dukiya Banu kaza, musulmai sun fara samun dukiya. To duk ba shi ba ne ba, a dai yi abin da in an bar duniya za a samu lahira da shi. Allah sai ce wannan wasiyar. To bayan wannan wasiyar kuma sai kuma Allah ya cika surar da bayanin girmansa, yadda za su san wane da za su san Allah. Allah ya yi bayani yana mai godiya ga zatinsa, huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus, har zuwa ƙarshe. Ashe babu ba tafsiri ya zama biyu kenan ko yau bai to. Allah ya gafarta mana, Allah ka mana duban rahama, dukkanin alheri Allah ka ba mu, dukkanin abin ki Allah ya kare mu. Wa sallallahu wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.